Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malamai da sharifai da 'yan uwa almajirai, muna muku barka da warhaka. Sannan muna muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wannan channel namu mai tarin albarka. Muna ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu, kamar yadda muka yi alƙawarin za mu kama kawo sirrika kala-kala da laƙunƙuna, wani lokaci har ma da magunguna iri-iri daban-daban. Da yau ma insha Allahu ga mu ɗauke da wani sirri wanda zai amfani 'yan uwa da izinin Allah. Kafin mu shiga bayanin wannan sirri, idan yau ne farkon zuwanka wannan channel namu mai albarka, muna neman ka taimaka ka danna mana subscribe, nan ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, nan ka danna liking, ka yi sharing nashi zuwa ga 'yan uwa almajirai. To insha Allahu ta'ala za mu shiga bayanin wannan sirri. Kamar yadda kuka ji taken sirrin, duk wanda ya damfare ka sai ya dawo ma da kuɗinka da izinin Allah. Mutum ne kuka shirya da shi zai ma wani abu, ya gudu ma da kuɗi bai dawo ma da su ba. Matarka ne ta yi yaji ta bar gida, kana so ta dawo ba sai ka yi biko ba, insha Allahu duk kana iya amfani da wannan sirri da izinin Allah. Wani ne ya cuce ka ya gudu ma da wani abu naka, kuma kana so ya dawo ma da abunka, to insha Allahu duk za ka iya yin amfani da wannan sirri da izinin Allah. Da fari dai ana rubuta wannan sirri, wannan hatimin a farar takarda. In mace ne kake so ta dawo, matanka ne kake so ta dawo gida, insha Allahu sai ka rubuta a farar takarda ƙafa ɗaya, ga inda aka bubbuɗa nan ba komi a cikin hatimin, waje huɗu, sai ka sa sunanta. To insha Allahu sai ka yi laya ka rataya a ƙofan ɗakinta. To da izinin Allah za ta dawo da izinin Allah. Sannan kuma in wasu ne suka damfare ka, duk da dai 'yan damfara suna yawo da shirin su ne, to insha Allahu aka yi wannan aiki, aka ɗan samu aka yi wani aiki da zai ɗan lalata shirin su, to insha Allahu aka yi wannan aiki sai Allah ya ɓatan musu da basira sun dawo da izinin Allah. Ana rubuta wannan hatimin ƙafa ɗaya a farar takarda, sai a sa sunayensu a inda aka bubbuɗa nan ba komai insha Allahu. To sai a yi laya a rataya a ƙofan ɗakinka da izinin Allah, ko inda ka haɗu da su suka damfare ka, ko ka sa a ƙofan ɗakinka. To da izinin Allah za su yi ɓatan hanya su dawo. In ma wani ne ya cuce ka, to kana iya rubuta wannan hatimin ka sa a ƙofan ɗakinka, da izinin Allah sai Allah ya dawo da shi. To ‘yan uwa, kun ji dai yadda bayanin wannan sirri ya kasance, kuma wannan sirri mujarrabi ne ‘yan uwa. A nan muka zo ƙarshen wannan sirri mai albarka. ‘Yan uwa, kada a manta da alamar subscribe ga wanda bai danna ba, wanda ya kuma ya danna mun gode.